Nijar, inda a wannan rana ayarin ƙarshe na sojojin ƙasar Faransa da zai barin ƙasar Nijar gashi ne yana shiga jirgi, inda nan zuwa ɗan lokaci zai tashi ya bar ƙasar baki ɗaya. Shine ayari na ƙarshe.
Tarin shugabannin sojojin Nijar ne dai suka halarci bikin bankwana da rukunin ƙarshe na sojojin Faransan da suka fice daga ƙasar ta Nijar zuwa ƙasar su ta gado Faransa, samar shekaru 13 bayan girkuwarsu a ƙasar ta Nijar. Kafin tashin sojojin Faransa dai, shugabannin sojojin ƙasashen guda biyu a bisa rakiyar 'yan jarida sun fara da ziyartar kwanguwar hedikwatar sojojin Faransa da ke a babban filin jirgin saman sojoji na birnin Yamai domin sanin halin da take ciki.
Deuxième image.
Ya ce ni abin da ya ɗauki hankali na da muka shiga wannan cibiya wadda ake cewa a baya babu ɗan Nijar da ke da izinin shiga a cikinta shine irin gine-gine da kayayyakin da ta kunsa, waɗanda a yau aka tafi aka bar su a ladole, da suka zamo a yau mallakar sojojin Nijar da ma Nijar baki ɗaya. Bayan kammala ziyarar, shugaban hafsan sojojin ƙasa na ƙasar Nijar, Kanal Manjo Muhammad Sani Kyau, jagoran aikin kwashe sojojin Faransa, da Janar Eric Ozan, shugaban rundunar sojojin Faransa a yankin Sahel, sun sanya hannu kan takardar kawo ƙarshen aikin ficewar sojojin Faransa daga Nijar baki ɗaya. Daga nan shugabannin sojojin ƙasashen guda biyu sun yi musabaha ta bankwana da juna. Kana wasu daga cikin sojojin ƙasar ta Nijar suka yi rakiyar takwarorin nasu na ƙasar Faransa har zuwa bakin jiragen ƙarshe waɗanda suka kwashe su zuwa gida.
Ga mu a nan filin jirgin sama na sojoji na jama'a, daga cikin sojoji 500,000 da ke akwai girke da na ƙasar Faransa a nan jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu suke tattara irin ya nasu ya nasu suke tafiya, wanda daga nan ne bakin alƙalami ya bushe, za a ƙarƙare tsakanin hulɗar soja, wato kawo ƙarshen hulɗar soja tsakanin Faransa da kuma jamhuriyar Nijar.
Dabra ɗaya kuma, tarin mazamna birnin Yamai ne, musamman matasa masu goyon bayan sabbin hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar na majalisar soja ta CNSP, waɗanda suka share kwanaki 112 suna zaman dirshan a wannan wuri na nuna adawa da zaman sojojin Faransa a Nijar, suka taru a ƙofar babban filin jirgin saman sojojin na birnin Yamai a wannan rana domin shaida tafiyar Faransawan.
Muna yi ma Allah godiya bisa ga hitan nan da Faransa ta yi. Yau ya kamata Niger, abun da ya kamata mu mai da alƙiblar mu huri guda, mu tsaya mu yi ayyukan da zai hidda ƙasar mu cikin wanga haraka na barazana da ƙasashen waje kai muna.
Mace kamar namiji, kowa ya tashi ya san cewa yau mun dogara da Allah, mun dogara da kanmu, shine mu samu hanyoyin wanda za mu ci gaba da tattalin arzikinmu.
A ranar 10 ga watan Oktoban 2023 ne dai sojojin ƙasar ta Faransa suka fara aikin ficewa tare da kayayyakinsu daga ƙasar ta Nijar, inda wasunsu suka bi ta hanyar ƙasa zuwa ƙasar Chadi domin zarcewa ƙasar Faransa, wasunsu kuma ta hanyar jirgin sama zuwa ƙasarsu. A tsawon watanni 2.5, jiragen sama na ƙasar Faransa sun yi sawu 145 wajen kwashe sojojin nasu da kuma musamman kayan aikinsu da suka hada da ƙananan jirage 24 da kuma tankokin yaƙi da dai sauran kayan aiki na daban.